Dole ne hukumomi su samar da cikakken tsari na tsaro. Cikakken tsari na tsaro. Allahu akbar. Ma'ana, a wasu ƙasashen wannan tsarin ya yi nisa, jama'a. Yanzu har DSP chip aka yi, wata 'yan na'ura ce 'yar mitsila wadda ba ta kai girman memory ɗinka ba. Me kuke kiran shi wannan na handset da kuke zuba karatu da memory? Za a ɗan makala maka ita ne chip a cikin jijiyar jikinka, shikenan, ba ruwanka da handset. Don haka ko ya turmushe ka, ko ya turmushe ka, kawai za ka faɗi wata lamba ne, shikenan, lamba za ta yi reading macen jami'an tsaro na 'yan sanda, kuma za su gane gidanka. Karka ce ba zai yiwu ba, ya yiwu. A ƙasar ku ne dai bai zo ba tukuna, saboda har yanzu kuna ƙarshen duniya ne. Don yanzu na daga cikin tactics ɗinsu su 'yan fashi da sauransu, suna zuwa duk sai su ƙwace wayoyinku. To shine aka bullo musu ta inda kuma ba su sani ba. Duk wannan saboda mai kasancewa harkar tsaro to a kowane zamani tana da alaƙa da kimiyya da fasaha na kowannan zamani. Ina fatan mun gane. Saboda haka ka ji matakaiya. To wani abin mamaki a yau, idan za su tafi fashi da makami sai sun sha ƙwaya ta buga kansu. Yadda yake da imani da jin wa'azi da sanin ya kamata duk baya tare da su. Kaga kuma a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fanshidhu fadhakkirhu billah, kai mishi wa'azi. Dan fashi da makami zai ji wa'azi? Barawo zai ji wa'azi? Kaga ishara wannan tana magana ne dangane da wanda zai zo maka da ƙarfin jiki kawai, kuma zai zo maka yana nan a cikin ɗabi'a shi ta ɗan adam, wanda bai wuce ka ce ɗan sane ko ɗan murɗiya ko makamancin haka ba. Amma irin yanzu yadda suke towa da shirin yaƙi, to kaga in ba ka yi shiri irin wannan ba, magana fadhakkirhu billahi ma bata taso ba. Kwarai da gaske, domin baya cikin hankalin shi, me za ka faɗa mishi ya fahimta? Duk wannan yana daga cikin matsayin lalacewa da ƙasa ta kai kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara mana al'amarinmu.